ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar musulunci da sunna da kuma yadda ya ƙaddara mana lafiya ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, shine masallaci. Masallacin Mala Abubakar Husaini rahimahullahu ta'ala da ke majalisin Ansaru Sunna a nan unguwar Fagge a cikin garin Kano. Domin ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid kamar yadda aka saba a wannan lokaci na bayan sallar maghrib zuwa isha, wanda darasi da ya gabata, wanda a yau idan mun manta ba muna 30 ga watan Almuharram shekara ta 1438, wanda ya daidai 1 ga watan 11 shekara ta 2011. Na'am, haka ne? O yau 1 ga watan 11 shekara ta 2016. Na'am, inda za mu tashi babi na 16 a wannan littafi mai albarka, babu qaulillahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Yace hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai da aka cire firgici daga cikin zukatansu. Qalu suka ce madha qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu al-haqq, suka ce abin da ya faɗa shine gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki mai girma. Wannan aya kamar yadda aka sani tana cikin ƙarƙashin ayoyin da ake cewa su ne ayoyin da suka cire dukkan, suke yanke dukkan wata shirka daga zuciyar ɗan adam. Ayat tana ƙarƙashin qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى yana cewa muradu Sheikh rahimahullahu ta'ala, abin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala yake nufi bi hadhal bab, da wannan babi, an yi bayyana hadhihi al-aya, ya bayyana wannan aya kama ja'at, Bidhalika sunna, kamar yadda sunna ta zo anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadhihi al-aya, saboda ita wannan aya, fassaratha sunna bil ahadith, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fassara wannan aya kamar yadda za mu gani da hadisai, allati dhakaraha shaykh fi hadha al-bab, wanda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ambaci hadisan da suka fassara wannan aya kamar yadda za mu gani. Yace wal gharadu min dhalika, abin da yake so manufarsa a wannan, itimamu ma sabaqa fil abwabi sabiqa, cika abin da ya riga ya wuce a babubbuka da sa gabata, min bayani adillati butlani shirk, dangane da bayani dangane da dalilai na cewa shirka ɓataccen abu ne ko ɓatacciyar aba ce. Fafil abwabi sabiqa bayyana Sheikh rahimahullahu ta'ala, a babubukan da suka gabata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya bayyana mana bayan butlan ibadatil anbiya'i was salihin, ya bayyana mana ɓaci na bautawa annabawa da salihan bayi min bani adama, daga cikin 'yan adam, bil adilla, da dalilai, allati sabaqat min alkitabi was sunna, wanda suka gabata a cikin littafi da sunnar Manzon Allah. Yace wa fi hadha babi, a cikin wannan babin kuma, yubayyinu butlana ibadatil mala'ika, a nan kuma sai yake mana bayani dangane da ɓata bautar mala'iku. A Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala shi ma yana cewa arada al-mu'allif bi hadha al-bab ar-radd ala ubad al-qubur wal asnam wal mala'ika wa ghairiha. Manufa da wannan babin shine a yi raddi ga wanda suke bautawa kaburbura, da wanda suke bautawa gumaka, da wanda suke bautawa mala'iku da wani haka. Fa bayyana annal mala'ika, sai malam yayi bayani a cikin wannan babi cewa lalle su mala'iku, idza kanat takhafu Allah, idan suka kasance suna jin tsoron Allah, wa takhafu azabahu, kuma suna jin tsoron azabar Allah, in khalafat amrahu, idan dai suka saba wa umarnin Allah, su kansu mala'iku suna jin tsoron Allah. Fa kaifa tastahiqu an tu'bada min dunillahi? To yaya kuma za su cancanta a ce wai sun cancanta a bauta musu? Ka kenan wannan yake nuna ba za a bauta musu ba. To wannan aya, a cikin wanda suka yi sharhi mai a Qurratul Uyun al-Muwahhidin fi tahqiq da'watil anbiya'i wal mursalina, Qurratul Uyun al-Muwahhidin fi tahqiqi da'watil anbiya'i wal mursalin, a sharhi ne na kitabut tauhid, shi ma na Sheikh Abdulrahman bin Hassan bin Muhammad bin Abdul Wahhab. Za mu karanta abin kafin mu shiga ayar. Qala, ya ce, wa bi hadha ma'ana, ya ce a cikin wannan ma'ana, min dhikril mala'ika, dangane da ambatan mala'iku, fi sadaril ayati, a farkon wannan ayoyi, tattasiqu hadhihi al-aya ala al-ula, to da shine aya za ta dace da ayoyin farko wanda sa gabata. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Tana magana akan bautar mala'iku. Yace wa man lam yash'ur anna al mala'ikata musharun ilaihim min awwali qawlihi qul ud'u alladhina za'amtum, duk wanda bai gano cewa aya tana magana akan mala'iku ba, tana nuni akan mala'iku da Allah ce qul ud'u alladhina za'amtum, ya ce lam tattasil hadhihi al-aya bima qablaha, to wannan aya ba za ta dace ba da wannan wanda muke cikin ta idan ba a karanto ta baya ba. Yace wa hadhihi al-aya, wannan aya, taqta'u uruqa shirki bi umurin arba'a, tana yanke dukkan wasu jijiyoyi na shirka, dukkan wata saiwa ko jijiya ta shirka. To wannan a aya tana yankewa da al'amurra guda huɗu. Al'awwal, al'amari na farko, su wannan mala'iku da dukkan abin da ake bauta kuma bayan Allah, annahum la yamlikuna mithqala dharratin ma Allah, ba su mallaki ba ko da ƙwayar zarra tare da Allah. Ma'ana babu wani wanda ake bautawa Ko ma wanda ba a bautawa, wanda yake ya mallaki wani abu tare da Allah, cewa shi ya mallaki kaza, Allah ya mallaki kaza. Abin da ya mallaka ko da ƙwayar zarra, ko da ƙasa da haka, ko da sama da haka, ba wanda ya mallaki wannan. Yace wallazi la yamliku mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. To wanda bai mallaki ba kamar ƙanƙanuwar ƙwaya a sammai ko a ƙasai, la yanfa'u wa la yadur, ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba. Fa huwa ta'ala huwa alladhi yamlikuhum wa yudabbiruhum. Allah madaukakin sarki shi ya mallake su, shi yake tsara al'amuransu, yake tsara su. Wa yatasarrafu fihim wahdahu, kuma shi yake gudanar da al'amurra shi kadai. To tunda haka ne ba su mallaki wani abu ba tare da Allah, ka kenan bai kamata a bauta musu ba. Abin da ya rage wani zai ce to ko da ba su mallaka ba amma sun yi tarayya da Allah, akwai abin da suka yi haɗaka. Sai ce athani, abu na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin. To kuma ba su yi tarayya da Allah ba, su ba su mallaka akan kansu, ba su mallaki wani abu ba, ko ba su yi tarayya da Allah ba fi samawati wal ard, a cikin sammai ko a ƙasai. Ai wa ma lahum shirkun mithqala dharratin min as-samawati wal ard, ba wani abu da suke tarayya da Allah a cikin sammai ko ƙasai. To kaga ba su mallaki komai ba, ko tarayya ba su yi da Allah ba. Kaga wannan shi ma idan dan wannan zaka bauta wani Allah, to wannan shi ma dalili ne ɓatacce, shi ma zai sa ba za ka bauta musu ba. Abin da ya rage na gaba sai dai a ce to ai ta iya yiwa sun taimakawa Allah, mataimaka ne ga Allah. Sai Allah ce wa ma lahu minhum min zahir, babu wani wanda yake taimaka Allah a cikin su kuma. Wa zahiru al-mu'inu, abin da ake cewa al-zahir shine al-mu'inu, mataimaki. Falaysa lillahi mu'inun min khalqihi, Allah ba shi da wani mataimaki a cikin halittarsa cewa ga wanda yake taimaka masa. Bal huwa alladhi yu'inuhum ala ma yanfa'uhum, shi Allah shi kadai yake taimaka musu a cikin abin da zai amfanar da su. Wa yadfa'u anhum ma yadurruhum, kuma ya kare su da abin da zai cutar da su. Li kamali ghinahu anhum, saboda wadatuwarsa dangane da su. Yace wa daruratuhum ila rabbihim, da kuma a tilastuwarsu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, zuwa ga ubangijinsu, fi ma qalla wa kathura, a cikin abin da yake ɗan ƙanƙani ko mai yawa, min umuri duniyahum wa ukhrahum, daga cikin al'amuran duniyarsu da kuma ranar da lahirarsu. To kaga wa'annan abubuwa guda uku, idan wanda ya mallaki wani abu shi za a yi, za a bauta, to ba su mallaka ba. Ta iya to akwai sun yi tarayya, to ba su yi tarayya ba. Ta iya mataimaka ne ga Allah, ba zamanto mataimaka ga Allah ba. Me rage yanzu kuma sai dai a ce ceto. To amma ai suna da dama su nemi wani abu na ceto, su nemi alfarma, sai dai abin da ya rage ma neman alfarma, tunda ba nasu ba ne, ba su da tarayya ga Allah, ba kuma mataimaka ba ne. To yanzu illa iyaka a ce to ai ba mamaki su Allah ya ba su wata alfarma. Sai Allah ce to wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Ceton shi kansa kuma ba wanda zai amfana sai wanda Allah ya yi izini, ba neman alfarma ce irin ta gidan duniya ba. Wannan alfarma ce da za a ce a ba wani saboda a girmama shi. To wanda za a ba saboda a girmama sai an yarda da shi, kuma ba wanda zai so zai ba ceton ba, a'a sai kuma a ce ka ceci ne. A wasu darsa da suka gabata mun ce walillahi al-mathalul a'la, kamar wani an gayyace ka wani taro, za a karrama wasu mutane, ko wasu yara sun gama karatu za a ba su takarda, sai aka ce to Alhaji wani zai ba na ɗaya da na biyu. Kaga wannan yanzu alfarma ce aka yi masa don a girmama shi. Amma idan ya karɓi wannan takarda zai ba wanda yake so? A'a, zai ba wanda makaranta take so. Idan ya karɓa cewa zai waye na ɗayan, dole sai an ce gashi nan sai a bashi. Ba zai duba wani wanda yake so bai ce a'a mun zo da wani gashi. Ka kenan shi ba shi da dama a makarantar ya ce da Allah kuma takardun in raba. Sannan kuma an ba shi aka ce ya raba ha'ilo ba shi da dama sai wanda aka ce ya ba. To haka ce ta lahira yake, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ce ka ceciwa ne.
Kuma sai wanda aka ce zai yi ceton za a zaɓa, ba kowane mutum ba a ce in ya ga dama kawai zai yi ceto, a'a. To ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Ceto ba zai yi amfani ba a wajen Allah illa liman adina la, sai wanda ya izini gare shi. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Yace fala yashfa'u indahu ahadun, wani ba zai ceto ba a wajen Allah illa idza adina lahu, sai dai idan Allah ne ya masa izini. Kama qala ta'ala ma min shafi'in illa min ba'di idni, ba wani mai ceto sai dai bayan izininsa, izinin Allah. Wa akhbara ta'ala anna man ittakhadha shafi'an min dunihi hurima shafa'atu shufa'a. Yace ba ma haka ba, Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa duk wanda ya riki wani daga cikin koma bayan Allah cewa shi zai cece shi, to sai a haramta masa ma wannan ceton na lahira. Kawai ka zaɓi wani a duniya ka ce shi zai cece ka, to kaga ya kake nuna kenan kai za ka yi abin da kake so a gidan duniya ma ba ka yi abin da kake so ba a cikin mutane yan uwanka. Kuma Allah ne kafin a tashi alkiyama za ka ce to kai fa ga abin da kake so, kuma dole an tashi alkiyama haka za a yi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Qala ta'ala wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Yace suna bauta koma bayan Allah abin da ba zai cutar da su ba, ba zai amfanar da su ba. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah, kuma sai su ce wa'annan su ne za su cece mu a ranar lahira a wajen Allah. Allah ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, shin kuna ba Allah labari ne dangane da abin da bai sani ba a cikin sammai da ƙasai? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata gare shi, ya ɗaukaka dangane da abin da suke shirkanta shi. Yace li anna ittikhadha shufa'a shirkun, saboda riƙar masu ceto shirka ce, li qawlihi ta'ala subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Yace wa shirku manfiyatu shafa'a fi haqqihi, to irin wal mushriku manfiyatu shafa'a fi haqqihi, to duk wanda ya aiki irin wannan to an kore ceto a wajensa. Kama qala ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto ba zai amfanar da su ba. Wa qal Allah ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, haƙiƙa kun zo mana ɗaya ɗayan ku, ɗaiɗaikunku, kowa ya zo daban-daban. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun a farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma duk wanda kuke rayawa din an kun bar su a bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'akum, kuma ba mu ga wasu masu ceton ku ba. Alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, wanda kuke ganin wai su abokan tarayya ne. Laqad taqatta'a bainakum, dukkan wannan alaka ma ta yanke. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, kuma abin da kuke rayawa ya riga ya bata a gare ku. Wa dhalika anna muttakhidha shafi la budda an yarghaba ilayhi wa yad'uhu, duk wanda ya riki wani wanda zai cece shi ba makawa za ga yana kwaɗayi zuwa gare shi, yana kiransa, wa yarjuhu, yana fatan cetonsa, wa yakhafuhu, kuma yana tsoronsa, wa yuhibbahu, kuma yana son sa, lima yu'ammiluhu saboda minhu, saboda abin da yake kwaɗayi a wajensa. Yace wa hadhihi min anwa'il ibada, wannan ko ɗin nau'o'i ne na ibada, allati la yusrafu minha shay'un li ghairi Allah, wanda ba a juyar da ita zuwa ga wani Allah. Wa dhalika huwa shirku alladhi yunafi al-ikhlas, wannan ko ita ce shirka da take kore ikhlasi idan mutum yayi. Wannan shine ƙarshen abin da a Sheikh Abdulrahman ibn Hassan ya faɗa a cikin Qurratu Uyunil Muwahhidin, wai farin idanu na masu tauhidi, fi tahqiqi da'watil anbiya'i wal mursalina, a cikin tabbatar da da'awar annabawa da manzanni. To ya ce hatta idza fuzi'a an qulubihim, har sai da aka cire tsoro a cikin zukatan su wannan a su wannan mala'iku da suka firgita. To cewa an qulubihim ana nufin su mala'iku, kamar yadda dai hadisin zai nuna. Wannan ita ce ɗaya daga cikin ma'anonin ayar, kuma shine abin da manyan malamai da yawa suka tafi da shi, suka tafi a kai, kamar Ibn Jarir Tabari da Ibn Kathir da Imam Da'awa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da Sheikh Ibn Baz da Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Anna al-murada billadhi fuzzi'a an qulubihim humul mala'ika, wanda aka ce an cire tsoro daga zukatansu su ne mala'iku. Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir ya ce Wa qad ikhtara Jarir al-qawl al-awwal. Ibn Jarir Tabari ya zaɓi magana ta farko, ita ce wannan cewa mala'iku ake nufi, anna damira a'idun alal mala'ika, wannan wakilin suna yana ana nufin mala'iku. Yace wa hadha huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi, wannan ita ce gaskiyar da babu wata ƙarya a cikinta, li sihhati al-ahadith fihi wal athar, saboda ingancin hadisai da wasu maganganu na magabata. Wa qala Abu Hayyan al-Andalusi, shi ma ya ce tazaharat al-ahadith an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun yi dawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna qawluhu ta'ala, cewa faɗin Allah madaukakin sarki, fuzzi'a an qulubihim, an cire tsoro daga zukatansu, inna ma hiya fil mala'ika, ana nufin mala'iku. Da ya kawo wannan sai ya sake shi ma ya ɗauko magana Ibn Kathir, ya ce wa qala Ibn Kathir wa huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi, wannan ita ce magana ta gaskiya wanda babu ƙarya a cikinta, li sihhatil ahadith fihi wal athar. A sababin abin da yasa a wannan firgici na zuciyarsu, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal yake faɗa, ya ce annal mala'ika lam yasma'u sautal wahayi baina Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace mala'iku sun daɗe ba su ji sautin wahayi ba tsakanin tun daga tafiyar Annabi Isa alaihi salam da zuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ji Imam Ahmad bin Hanbal. Yace wa bainahuma 600 sana, tsakaninsu kuma akwai shekaru 600. Yace falamma auha Allahu jalla thana'uhu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah madaukakin sarki yayi wahayi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sami al mala'ika sautal wahayi, sai mala'iku suka fara jin sautin wahayi, ƙara na wahayi. Yace ka waqa'il hadid ala safa, kaman ƙaran a wani dutse akan a wani ƙarfe akan dutse. Shi yasa idan ana musu wahayi annabawa wahala suke sha, kaman wani ƙara suke ji da nauyi mai ƙarfi. Shi yasa Allah yake cewa Annabi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, magana ce mai nauyi. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko da lokacin sanyi ne sai gumi ya karyo masa, sai gumi ya keto masa saboda wahala suke sha. Yace wa dhannu, su wannan mala'iku suka zaci cewa annahu amrun min amri sa'a, suka to wannan ko tashin alkiyama ne. Fa fazi'u, sai suka firgita, wa kharru li wujuhihim sujjada, sai suka faɗi suna masu sujjada. Suka faɗi suna masu sujjada ko kuma suna sumammu kamar yadda wasu ruwaya suka nuna. To sai da aka cire wannan tsoron sai suka taso. Shi ne hatta idza fuziya an qulubi, suke tambayar junansu, madha qala rabbukum, wai me Ubangiji ya faɗa, me ya faru ne? Ce qalu alhaq, suka ce Allah ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle shi maɗaukaki ne mai girma ne. Wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdu as-sabil, fal haqq wal haqq aqul. Hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum, qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Allah shine al-aliyyu fi dhatihi wa sifatihi, maɗaukaki ne a zatinsa da sifofinsa. Zatinsa maɗaukaki ne, sifofinsa maɗaukaka ne. Alkabiru ma'ana dhul kibriya, ma'abucin girma da bunƙasa da isa. Wa huwa al'azama allati la yudaniha shay'un, girman da babu wani abu wanda yake kusantarsa. Ay al'azim alladhi la a'zamu minhu, shine mai girman da babu wani mai girma kusa da shi. Shine hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum, qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Abin zai fito idan muka karanta hadisan da suke cikin babin. Yace wa fi sahihi, hadisi ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari. Wa fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. فيسمعها مسترق السمع Wa mustariqus sam'i hakaza ba'dahu fawqa ba'din wasafahu Sufyan bi kaffihi faharrafaha wa baddada bayna asabi'ihi fayasma'u al-kalimata fayulqiha ila man tahtahu thumma yulqiha al-akhar ila man tahtahu hatta yulqiha ala lisani as-sahir aw al-kahin فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها وربما ألقاها قبل أن يدركه فيكذب معه 100 كذبة فيقال أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Abu Dauda ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Ibn Khuzaima ya rawaito shi, Al-Humaidi ya rawaito shi, da Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, da Imam al-Lalaka'i a Sharh I'tiqadi Ahli Sunna, duk sun rawaito wannan hadisi. Yace an karɓo da hadisi daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala yace idza qada Allahu al-amra fis sama'i, idan Allah ya zartar da wani abu a sama, ya hukunta wani hukunci a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku su rinka karkada fuka-fukansu, khud'anan liqawlihi, saboda nuna kaskanci da miƙa wuya da sallamawa dangane da maganar Allah Maɗaukakin sarki. Ka annahu silsilatun ala safawan, kai ka ce wata sarƙa ce ta ƙarfe akan wani dutse, ƙaton dutse. Yunfidhuhum dhalika, yana zartar da haka. To idan suka yi wannan hatta su firgita, suna kaɗa fuka-fukansu amma sun firgita. Hatta idza fuzi'a an qulubihim, idan suka yi wannan firgici su kansu mala'iku, to har sai an cire tsoro daga zukatansu. Wannan yake nuna a mala'iku bayan Allah ne, kuma suna jin tsoron Allah, kuma suna da zukata. Tun ce an qulubihim qalu, sai wasu ce madha qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa ne? Qalu, sai ce alhaqqa, ya faɗi gaskiya ne, wa huwa al-aliyyul kabir, lalle shi maɗaukaki ne mai girma ne. Ga abin da ya faɗa gaskiya ne, kaza da kaza aka faɗa. Fa yasma'uhu mustariqus sam'i, akwai shaidanu wanda su kuma suke satar jin magana a sama, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Wa mustariqus sam'i, shi kuma ya gaya wa ɗaya daga cikin masu satar magana. Haka za ba'dhuha fawqa ba'd, haka suke yi, wani ya hau kan wani. Wasafahu Sufyanu bi kaffihi, Sufyan ibn Uyayna sai sifanta wannan a shaidanu da tafukansa, fa harrafaha, ya kaikaita hannun yayi masa haka, wa baddada baina asabihi, ya buɗe tsakanin yan yatsunsa, ma'ana kamar haka suke yi, wannan kan wannan, wannan kan wannan, ma'ana shaidanu kan wannan, wannan na sama idan ya jiyo, ya dan jiyo magana sai ya faɗa na ƙasa da shi, shi ma ya faɗa na ƙasa da shi, shi ma ya faɗa na ƙasa da shi, ma'ana sun sato magana kenan. Shine Allah ya illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun thaqib, sai dai wanda ya sato magana, tauraro mai haske kuma ya biyo kansa ya kai masa hari. Fa yasma'u kalimata, sai ya jiyo wannan kalma, fa yulqiha ila man tahtahu, sai ya jefa wannan kalma ga wanda yake ƙasa da shi, ma'ana shaiɗan da yake ƙasa da shi. Thumma yulqiha al-akhar, shi ma wannan ɗayan, ila man tahtahu, shi ma zuwa wanda yake ƙasa da shi, hatta yulqiha ala lisani sahir aw al-kahin, har sai sun jefa wannan kalmar da suka ɗan sato zuwa kunnen mai sihiri ko kuma wani boka, ya rinka jin wata magana shi ma an gaya masa, ya saurari wata magana da yake ji shaidanu suna gaya masa. Ya ce fa rubbama adrakahu Shihab, sau da yawa kuma za ta iya yiwa a tauraro da za a harba ya ruguza wannan jerin nasu kafin samu wannan magana. Ce fa rubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiyaha, kafin ya wancan na farko ya jiyo sai a jefa mashi na wannan taurari sai ya ruguza su.
Yace wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, kuma wani lokaci kuma zai iya samo maganar, ya sato maganar kafin wannan taurarin ya zubar da su. To idan ya gaya wa a boka ko mai sihiri, fa yakdhibu ma'aha, to da ya gaya muku wani abu ya kasance, ƙarƙashin wannan kuma sai ya ta yin ƙarya, ya yi ta yin ƙarya, mi'ata kidba, har sai ya yi ƙarya 100. Ma'ana tun da ya gaya muku wani abu ya faru, a ce a ai da ya faɗi duk abin da yake zuciya, kana zuwa zai gaya ma. To amma idan ya faɗi sau ɗaya, wata ran za a iya dacewa ya faɗi wani abu, kaga eh gaskiya ne. Amma da zaka ce ya faɗi wasu abubuwa kuma zai ta ƙarerayi ne. Sai dai tsoronka da abin da aka gaya ma, to sai ka ɗauka duk ya san abin da ke cikin zuciyarka, sai kuma ka firgita. Fa yuqalu alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza kaza wa kaza? Sai a rinka cewa shin ba shine ya gaya mana ranar kaza da kaza ba, ya gaya mana kaza da kaza? Za ku ce ƙarya yake? Ai ba ƙarya yake ba, ya gaya mana, ya gaya mana abu mu gaya masa kuma ya ba mu labari. To ake tun ana samun irin wannan bokanci wanda suke ji daga shaidanu. To sai ake samun wanda ma bokayen ne wanda kuma ba sa jiyowa ma wannan mangan daga shaidanu. Wani abin kawai wani mutum ya karance ka, ya kalle ka zo kana son wani abu, ya ce to na duba dai na gani matsalar ka dai gaskiya akwai damuwa da take tare da kai. A to waye ba shi damuwa? Na ga wata damuwa ce sosai tana damuwa, ka kwantar da hankalinka, za a yi ma maganin wannan abu, wannan damuwa da kake ciki. Kuma sai dai kawai a cikin lamarin naka akwai wani maki, abokan gaba sun sa ka gaba, akwai magana abokan gaba. Yau waye ba shi da abokin gaba? Kuma ga akwai wata magana kuɗi ma, kuɗi nan kasuwa ne, kuma ma a lokacin nan akwai ciniki da kake ta kullawa sai ya warware. Ce eh wallahi akwai. A to dama haka duniya, tattalin arziki ya lalace, dole ka kulla magana. In ne magana kuɗi duk wanda ka kulla ta dole ta warware mana. Ta ce wallahi gaskiya ne, haka ne kuwa. Ce to insha Allah za a yi maganin abin. To sai mutum ya firgita. Ce to tun daga zuwa wajen sai ya gaya mu. Ce wallahi da kansa ya gaya mu, kafin ma an gaya masa ya gaya mu. Idan ya zo kai ƙara, ya ƙara bayani, ya ƙara, ya ce to ai na gaya ma, ban ce ma dama akwai damuwa tare da kai, ai na gaya ma. Ce to kuma akwai wani makoci na a kasuwa da yake kaza, a'a shi na fara gaya ma, ai ba na ce ma dama akwai magana, ai gashi na, ai tsanin gabar ma da kake ya wuce da kake zato. To sai ka ɗau, sai ka rikita abin gaba ki ɗaya, ka rikita kanka, sai ka jefa kanka wata musibar daban. Yace fa yusaddaq bi tilka kalima, sai a gazgata shi saboda wannan kalma allati sumi'at minas sama, wanda aka jiyo ta daga sama. To wannan shine alakar wannan hadisi da wannan babin. To wani hadisin ya ce wa anin Nawas bin Sam'an, wannan Sufyan a suka ce bin Uyayna ne, Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki, faqihun imamun hujja, ya rasu a shekara ta 198, yana ɗan shekara 91. Sauran ƙarin bayani kuma malam zai faɗa shi kuma ya faɗi fihi masail, ya fito ma da wasu abubuwa. Ya ce wa anin Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله تعالى أن يوحي بالأمر وتكلم بالوحي أخذت السماوات منه رجفة أو قال رعدة شديدة خوفا من الله عز وجل، فإذا سمع أهل السماوات صعقوا وخروا لله سجدا، فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا وخروا لله سجدا، فيكون أول من يرفع رأسه جبريل فيكلمه الله من وحيه بما أراد، ثم يمر جبريل على الملائكة كلما مر بسماء سأله ملائكتها: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ فيقول: قال الحق وهو العلي الكبير. فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل، فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل. Wannan hadithi Ibn Abi Hatim ya rawaito, kamar yadda Imam Tabarani Ya rawaito da Ibn Khuzaima a cikin Kitabut Tauhid nasa, amma hadisin yana da rauni, amma ma'anarsa ingantacciya ce. Sheikhul Albani ya da'afa shi a cikin Taqarij as-Sunna na Ibn Abi Asim. Sanadin sai ya ce akwai Al-Walid ibn Muslim, ya ce wa huwa mudallisun wa qad an'ana, kuma mudallis ne kuma yayi an'ana, ya ce an wane an wane. Wa Nu'aym ibn Hammad wa huwa da'if, shi ma a cikin sanadin yake. Ma'ana dai hadisin hadisi ne mai rauni, amma ma'anarsa ta inganta saboda ta zo a cikin wasu ayoyi da wasu hadisai, kamar da hadisin da ya gabata abin da wannan ya kunsa shi ma ya kunsa, kuma hadisi ne wancan ingantacce. Yace wa anin Nawas ibn Sam'an, an karɓo hadisi daga Nawas ɗan Sam'an ibn Khalid al-Ansari, yana cikin sahabbai wanda suke Ahlus suffa, kuma ya zauna a Sham. An karɓo hadisi daga gare shi, Allah ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci ya yi wahayi da wani al'amari, ya umarci mala'iku da wani al'amari, ya yi wahayi, wata kallama bil wahayi, ya yi zance da wahayi, akhadhatis samawat minhu rajfatun, ko akhadhatis samawatu minhu rajfatan, ko akhadhatis samawati minhu rajfatun, aw qala ri'datun shadida, to sai sama ta kama girgiza, shine rajfa ko ri'datun shadida, ko girgiji dai da firgici mai tsanani, khawfan min Allah azza wa jalla, saboda tsoro na Allah madaukakin sarki. Idan su kan samman fa idza sami'a dhalika ahlu samawati su'iqu, to waɗanda suke sammai idan suka ji wannan sai su sume, wa kharru lillahi sujjada, sai su faɗi suna masu sujjada ga Allah. Fa yakuna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, sai ya zamanto farkon wanda zai fara ɗaga kansa shine mala'ika Jibril, aminul wahyi. Fa yukallimuhu Allah min wahyihi bima arada. To suna sun tashi, to kuma sai Allah ya gaya masa abin da yake so ya gaya masa na wahayi, shi mala'ika Jibril kenan, bima arada, da abin da Allah yake nufi. Thumma yamurru Jibrilu alal mala'ika, thumma yamurru Jibrilu alal mala'ikati, sannan sai mala'ika Jibrilu ya rinka bi cikin mala'iku yana kekketawa, ko cikin sammai a cikin mala'iku. Kullama marra bi sama'in sa'alahu mala'ikatuha, duk lokacin da ya zo wuciya ta wata sama daga cikin sammai, to sai mala'ikun wannan sammai su tambayi mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu aminul wahayi kenan. Jibril alaihi salam shine ake cewa aminul wahayi. Shi sa Warqa ibn Naufal, lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo wajensa da shi da Khadija, da ya bashi labarin abin da ya gani, ce wa hadha huwa namus, wannan shine abokin sirri, alladhi kana ya'ti Musa, wanda yake zuwa Annabi Musa alaihi salam. Wan namus, idan an ce namus da Ibraniyanci shine sahibu sirri, ma'abucin sirri. ثم يمر جبريل على الملائكة كلما مر بسماء سأله ملائكتها ماذا قال ربنا يا جبريل؟ سيسي mai Ubangijinmu ya faɗa ya Jibril? Ma'ana su tambayi mala'ika Jibril sauran mala'iku. Fa yaqulu qala, sai mala'ika Jibril ya ce alhaqqa, abin da ya faɗa shi ne ya faɗi gaskiya. Qala alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle shi Allah madaukakin sarki al-aliyyu ne al-kabir. Fa yaquluna kulluhum mithla ma qala Jibril, sai dukkanin su rinka faɗar abin da mala'ika Jibril ya faɗa. Qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa. Shine fa yaquluna kulluhum mithla ma qala Jibril. Fayantahi Jibril bil wahyi, sai mala'ika Jibrilu ya tafi da wannan wahayi Ya je da wannan wahayi ila haithu amarahu Allahu azza wa jalla, har inda Allah madaukakin sarki ya umarce shi. To wannan hadisai guda biyu da wannan ayoyi su ne a cikin wannan babi, ɗaya hadisi ingantacce, ɗaya kuma da'ifi a sanadinsa, ma'anarsa ingantacciya. Sai malam ya ce fihi masail. Shiga abin da malam ya fahimta, shi mai littafin kenan, a cikin wannan ayoyi da suka gabata. Ya ce al'ula tafsirul aya. Abu na farko, mun ji tafsirin wannan aya, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Har sai da aka cire tsoro daga cikin zukatansu. Qalu madha qala rabbukum, suka ce me ubangijinku ya faɗa? Qalu al-haqqa, suka ce Allah ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir. Su aya a cikin suratu Saba. الثانية، مسألة biyu، ما فيها من الحجة على بطلان الشرك، على إبطال الشرك. A cikin wannan aya akwai abin da yake hujja ce mai ƙarfi dangane da ɓacin shirka, ɓata shirka, cewa abu ne ɓatacce, abu ne rusasshe, shirme ne. Ya ce khususan man ta'allaka ala salihin, musamman wanda ya rataye da salihan bayi. Ya ce wahiyar aya, wannan ita ce aya allati qila, wacce ake cewa annahu taqata'u uruqa shajarati shirki min alqalbi, ita ce take yanke saiwoyi na bishiya ta shirka a cikin zuciyar ɗan adam. Ma'ana idan ka bibi wannan aya da abin da aka faɗa, ka auna al'amura da dukkan wani abu da ake kaucewa abin da Allah ya nufa, a abin da Allah ya faɗa ya umarta, za ga ba sa wuce waɗannan abubuwa. Duk wanda ake bauta kuma bayan Allah, a kaucewa kaɗai ta Allah, to ba zai fita dai daga cikin abubuwan nan guda huɗu ba. Ko dai a ce shi ma yana da wani abu kamar yadda Allah yake da shi, shi ma ya mallaki wani abu kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake da shi, to Allah ya ƙaryata wannan. Ko kuma a ce a'a, ba mallaka da ya shi kaɗai ba akan kansa, tarayya da ya suka yi da Allah, shi ma Allah ya ƙaryata wannan. A'a, ba nasa ba ne, ba tarayya suke ba, amma shi ne taimakawa Allah yake, shi ma Allah ya ƙaryata wannan. A'a, alfarma yake da ita, muke nema alfarma sai nema mana alfarma, Allah shi ma ya ƙaryata wannan, cewa sai da izini, ba yadda kuke faɗa ba. To kaga dukkan wata hanya ta shirka, dukkan wata jijiya da saiwa ta shirka an yanke ta, bishiyar kenan dole ta faɗi. An ka bibi wannan aya ka yi aiki da ita, to bishiyar shirka a zuciyarka za ta riga ta faɗi. Ka gane cewa duk abin da aka gaya ma shirme ne, in dai bautar wani Allah ce, ka san ƙarya ake. Duk abin da aka gyara an su ka san ƙarya ne, ba wani wanda ake bauta shi kaɗai sai Allah maɗaukakin sarki. الثالثة، مسألة uku، tafsiru qawlihi qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyu al-kabir. Mun ji fassara ayan nan da Allah ya ce qalu al-haqqa, suka ce al-haqqa, ya faɗi gaskiya ne, wa huwa al-aliyyu al-kabir, kuma lalle Allah maɗaukakin sarki maɗaukaki ne kuma mai girma ne. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, sababu su'alihim an dhalika, sababin tambayar da suke dangane da haka. Me yasa suke tambaya? Firgici da suka yi, suka tsorata, da aka cire tsoron kuma suke tambaya me ya faru ne. Ake tambayar mala'ika Jibrilu, ko sashe yana tambayar sashe. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna Jibril yujibuhum ba'da dhalika biqawlihi qala kaza wa kaza. A suka ce, malam ya ce lalle mala'ika Jibril yana amsa musu abin da suka tambaya bayan wannan firgici ya fita daga cikin zuciyarsu. Ba'da zalika bi qawlihi, da faɗin sa, qala kaza wa kaza, Allah ya faɗi kaza da kaza a dunkule, li annahu aminul wahayi, saboda shine amintaccen wahayi. Asadisa, mas'ala ta shida, dhikru anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, ambatan cewa wanda zai fara ɗaga kansa daga cikin mala'iku shine mala'ika Jibrilu. Wannan yake nuna falala ta mala'ika Jibrilu alaihi salam.
Kuma a ciki akwai raddi dangane da Rafida, 'yan Shi'a, wanda a cikin katobararsu da suke yi suna cewa mala'ika Jibrilu an yi masa umarni da wahayi zuwa Ali ibn Abi Talib, sai ya kuskure ya kai wa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Suna cewa khanal aminu fasaddaha an Haidara, wai shi amintaccen yayi ha'inci, sai kawar da wannan wahayi zuwa ga Haidara, shine wa Ali ibn Abi Talib. Dan ce Haidara suna ne na Ali ibn Abi Talib, kamar yadda yake faɗa, yake ce ana alladhi sammatni ummi Haidara kalaithi ghabatin karihil manzara ufihi mu bisa'i kaila sandara. Haidara shine zaki. Lokacin da suka ji yaƙin Khaibar yake kirari, yake cewa ana alladhi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda babata take kira na zaki. Kalaithi ghabatin karihil manzara, kaman wani katan zaki ne a cikin abin nan sunkukin daji. Yace ufihi mu bisa'i kaila sandara, kuma ni nake auna musu mutuwa da ma'auni cikakke, wanda shine yayi jarintar da babu wata jarinta ta kai wannan jarintar a jarintarsa. Aka ce wannan tufka da warwara ne, saboda sun sifanta shi da cewa amini ne, kuma suka ce yayi ha'inci. To kaga ba amintacce ba ne kenan. Khanal aminu, amintaccen yayi ha'inci, ya zama ba amintacce ba kenan. Sun tufka sun warware kayansu, kuma aikin su kenan dama. Ita zikiru anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu yaqulu li ahli samawati kullihim li'annahum yas'alunahu. Shi mala'ika Jibril yana faɗawa dukkan 'yan sammai ga baki ɗayansu, saboda su suna tambayarsa, su suke tambayarsa, madha qala rabbuna ya Jibril? الثامنة، مسألة تقوس، أن الغشي يعم أهل السماوات كلهم. Wannan sumewa da firgici yana game dukkan wanda suke cikin sammai gabaki ɗayansu, ba wanda aka rage, ma'ana dukkaninsu kowa zai sume. Attasi'a, mas'ala ta tara, irtijafu samawati li kalamillahi, girgiza da sammai suke saboda zancen Allah madaukakin sarki. Amma ɗan adam kuma ana gaya masa baya jinsa, da za a ɗora shi akan dutse, dutse zai tsatsage ko. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. طيب. العاشرة، مسألة تقوم، أن جبريل هو الذي ينتهي بالوحي إلى حيث أمره الله. ملائكة جبريل shine yake kai ƙarshe da wannan wahayi zuwa inda Allah ya umarce shi. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, zikiru istiraqis shayatin, zikiru istiraqis shayatin, ambatan satar da shaidanu suke dangane da jin maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa mala'ikunsa. الثانية عشرة، مسألة 12، sifatu rukubi ba'dihim ba'dha, sifar yadda wani yake haukan wani, kamar yadda Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah ta'ala ya nuna mana. الثالثة عشرة، مسألة 13، irsalu shuhub, yadda ake turo musu a abin nan taurari da tartsatsin wuta. Wa inna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Lokacin da aka aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai wannan abin yayi karanci. Suka ce sun duba, sun bincike sama, sai su ga a cike take da masu gadi da kuma kayan yaƙi. Da haka sai wannan saman kuma ya rikice musu, sai suka fahimci lalle duniya ta rikice, akwai wata magana ta faru, ko wata magana ta faru. Arabiya ashara, mas'ala ta 14, annahu taratan yudrikuhu shihabu, wani lokaci wannan taurari sukan same su, wannan tartsatsin wuta, qabla an yulqiyaha, kafin su saci wannan magana. Wa taratan yulqiha Fi udhni waliyihi min al-insi qabla an yudrikahu. Wani lokaci kuma sukan jefa wannan magana a kunnen waliyinsu na daga cikin mutane kafin wannan wuta ta same su. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, kaunul kahini yasduqu ba'd al-ahyan, cewa shi kansa boka zai iya yin gaskiya a wani lokaci, amma saboda mafiya yawan abin da yake maƙaryaci ne, wannan gaskiyarsa guda ɗaya ba ta nuna mutumin kirki ne. Ai Iblis, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mala'ika, yana gaya sahabinsa Abu Hurairah, ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, yayi ma gaskiya amma mai tsananin ƙarya ne. To su ma za su iya yin gaskiya tare da cewa maƙaryata ne. Yace as-sadisa ashara, mas'ala ta 16, kaunuhu yakdhib ma'aha mi'ata kidba, yana yin ƙarya tare da wannan sau 100. Wannan ba ana nufin iya ɗarin ba kenan, a'a, saboda mubalaga ne, kaiwa mutuƙa, kaiwa mutuƙa. Irin wannan adadi ba a faɗarsa dan iya wannan, kamar yadda Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ba wai da an yi 70 ba za a kaiwa mutuƙa ne. Dama Laraba suna faɗar wannan. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, annahu lam yusaddaq kadhibuhu, ba a gazgata wannan ƙaryar tasa ba, illa bi tilkal kalima, sai dai saboda wannan kalmar guda ɗaya, allati sumi'at minas sama'i, wacce aka jiyo ta daga sama. Ma'ana yayi gaskiya guda ɗaya, to sai ya tara ƙaraidai da yawa a gazgata shi akan ƙaryarsa saboda wannan gaskiyar guda ɗaya. Saboda ita ƙarya da kankanta ba ta zama da gindin kanta, dole sai dai a samu gaskiya sai a baibaye ta da ƙarya, a samu wata gaskiya sai a ɗan bankara wani abu sai kuma a kewaye ta da ƙarairayi a gaskiya guda ɗaya. Amma ita da kanta da ka yi ta zaka, saboda illar idan kai ƙarya guda ɗaya ba ta iya tabbata, wajen kare ta kuma sai ka yi ƙarya sama da 10. Ko a rayuwarka ta yau da kullum da za a tambaye ka wani abu ka yi ƙarya, da mutum ya matsa tambaya to kuma sai ka fara wasu ƙarairayin don ka kare wannan ƙaryar. Illar ƙarya kenan, wannan ya ishe ta illa. Yace athamina ashara, mas'ala ta 18, ya ce qabulun nufusi lil batil kaifa yata'allaquna bi wahida wala ya'tabiruna bi mi'a. Yace ka duba yadda zukatan ɗan adam, zukatan mutane suke karɓar ƙarya. Abin mamaki yaya mutane suke a ta'allakuwa, suke rataya da abu guda ɗaya, gaskiya guda ɗaya, wala ya'tabiruna bi mi'a, amma ba sa lura da ƙaryar da aka yi musu 100. Sautin da ya faɗa sau ɗaya, zuciyar ɗan adam tana saurin kama sharri. To shi kenan sai a ce ai gaskiya yake faɗa, ai gaskiya yau da ya faɗi kaza, kai ai ka gani, ai kai an faɗa ma gaskiya. Yace at-tasi'a ashara, mas'ala ta 19, kaunuhum yatalaqqa ba'dhum min ba'dhin tilka al-kalima, sashen su yana karɓa daga sashi ita wannan kalma, wa yahfazunaha, kuma suna haddace ta, wa yastadilluna biha, kuma su kafa dalili da ita cewa sun yi gaskiya guda ɗaya. Al-ishiruna, mas'ala ta 20, ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya al mu'attila, tabbatar da sifofi na Allah madaukakin sarki na zance da dukkan wasu sifofi da aka ambata a ciki, khilafan lil ash'ariyya, sabanin al ash'ariyya al mu'attila, masu rushe sifofin Allah. To idan an ce al mu'attila shine ahlut ta'til, masu rushe sifofin Allah madaukakin sarki. An ce ash'ariyya, masu bin ash'ariyya shine masu bin Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Ali bin Ismail bin Abi Bishir, Ishaq bin Salim bin Ismail bin Abdullah bin Musa bin Amir al-Basra, Bilal bin Abi Burda.
Sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abi Musa al-Ash'ari. To wannan Abul Hasan al-Ash'ari, kamar yadda aka sani, ana danganta ash'ariyanci zuwa gare shi. To Imam al-Ash'ari, kamar yadda aka sani, malami ne wanda ya zauna a gidan wani Abu Ali al-Jubba'i, wani babban malami na Mu'tazila. Shi wannan malami na Mu'tazila ya auri babar Abul Hasan al-Ash'ari. To sai ta zo da shi, ma'ana a matsayin agola, wanda ake cewa agola. To sai girma a wannan gida. To shi kuma wannan malami ne mai ilimi, amma dan Mu'tazila ne. To sai kwankwaɗi wannan Mu'tazilanci. To sai ya zama to matakinsa na farko kenan Mu'tazilanci ne, marhalar ta farko ta i'tizal. Ya yi lokaci mai tsawo, wajen shekara 40 zuwa wajen shekara 40 yana ɗan Mu'tazila. Sannan sai marhala ta biyu, ya bar Mu'tazilanci. Daga baya ya fahimci abubuwan su na hankali ne, suna gabatar da hankali akan dalilai na Ƙur'ani da na hadithi, suna gabatar da al'aqal ala naqal. To sai tun da ya ga wayo ne, shi ma kuma yana da wayo, kuma ya yi karatu, sai fara wasu auna abubuwan da wayo, shi ma sai fara rushe abubuwan nasu da wayo din. Ya ga to ai shirme ne in dai wayo ne zai yi wannan. To sai ke rushe wasu abubuwa, sai ke barin wasu sifofi kamar guda bakwai har zuwa kusa da ƙarshen rayuwarsa. To wannan marhala ta biyu shine irin abin nan tauhidin da muke karanta a cikin ƙawa'idi da Ummul Barahin da wacece, dukkan littafan da muke karanta da a ce ash'ariyanci, an ce ash'ariyanci, to matsayin Imam al-Ash'ari ne matakinsa na biyu, matakinsa na biyu. Akwai marhala ta uku, sai fara tabbatar da sifofin Allah Maɗaukakin sarki yadda Allah ya ambata, yadda manzan Allah ya tabbata, min ghairi takyifin wala tashbihin wala ta'tilin. To wannan ya bi yadda salaf na sahabbai su ma suke kai. To lokacin da ya zo ƙarshen rayuwarsa, ya bar wannan mataki na tsakiya, amma shi ya fi yaɗuwa, ya yaɗa karatunsa da yawa a ciki. Amma ya rubuta littafinsa Al'ibana an Usulul Diyana da kuma Maqalatul Islamiyyin. To malamai sun yi maganganu da yawa. Wasu malamai suna inkarin wannan ma littafin a ce nasa ne, amma tarihi ya tabbatar nasa ne. Wasu sai Ibnu Asakir ne fa tabbatar nasa ne, ba nasa ba ne. Wasu ce a'a, nasa ne. Har rubuce rubuce an yi littafi guda akan cewa littafin Ibana na Imam al-Ash'ari ne da Maqalatul Islamiyyin, kuma dukkaninsu aqidu ne na Ahlus Sunna. To suka ce yanzu Imam al-Ash'ari kenan da wanda suke bin ash'ariyanci, suka ce kamar Annabi Suleimani ne alaihi salam da shaidanu da suke aiki. Lokacin da ya rasu, su kuma suna aiki, ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Falamma qadayna alaihi al-mauta, lokacin da aka hukunta mutuwar Annabi Suleiman alaihi salam, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Lokacin da ya faɗi, sai suka ce to ai da mun san ma ashe ya mutu, da ban ɓata lokacin mu ba. To aka ce da a ce wanda suke ta kare ash'ariyanci su ce su ayan ash'ariya ne, da sun san abin da Imam al-Ash'ari ya mutu akai, ashe da ba su ɓata lokaci ba suka yi faɗa ma akai. Shi ga abin da ya zo, abin da ya akai. To shine malai ta ithbatu sifat khilafan lil ash'ariyya al mu'attila. Ash'ariyya kenan daban, Imam al Ash'ari daban. Al hadiya wal 20, mas'alata 21, at-tasrihu bi anna tilka ar-rajfa wal ghashi khawfan min Allah azza wa jalla. Wannan girgija da wannan sumewa saboda jin tsoron Allah ne suke yi, sammai suke. Athaniya wal 20, mas'ala ta 22, annahum yakhruna lillahi sujjada, cewa su ma suna faɗuwa suna masu sujjada ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen babin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan abin. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya fi mana, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.